Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabi'atul Adawiya kashi na 28. Basu bar asibitin ba sai 11 na dare. Tafiya suke suna hira cike da so da ƙauna har suka iso gida. Cak ya ɗaga ta bai dire ta a ko'ina ba sai cikin toilet. A tare suka yi wanka, suka fito, ya ja su sallar shafa'i da wuturi. Kwance suke a cikin bargo sai matsa ƙirjinta yake, ya hana ta bacci, gashi ta gaji sosai, baccin ne kuma a idanunta. Ta kai bakinta dab da kunnensa ta ce, "Mine, wai yaushe aka yi bebin nan sutura?" Sai da ya hura mata iska a fuska sannan ya ce, Dr. Suwaidi ne ya kai ta gidansa Abba, a nan suka sallace ta, suka miƙa ta zuwa makwancinta. Ikon Allah, duk yaushe hakan ta faru ban lura ba. Ni ma ban sani ba. Sai bayan sun kai ta sun dawo kira yake sanar da ni lokacin kina kicin. Ayya, ai kam sosai yayi halacci, babu ruwansa da riƙo bawan Allah. Matse nufin ɗinta yayi, ta saki ƙara kaɗan, shi kuma ya sa dariya. Waye ba bawan Allah ba? Kowa ma bawan Allah ne, sai dai wani ya fi wani haƙuri da hangen nesa. Allah haske na zaki sani. Ta yi dariya, sannan ta bashi labarin abin da ya ga suna magana ɗazun da shi. Wayyo bawan Allah. Aha, kai ma kaga ka kira shi da bawan Allah ko? Eh, Allah lokacin raina ne ya ɓaci. To sai a dage da zikirin Allah da zarar an ji ɓacin rai ya zo. Insha Allahu zan riƙa yi. Good. Daga nan ta soma addu'a. Tana gama ta shafa musu ta ce good night. Sai ya manna mata cizo a kunne. Ta saki ƙara cike da shagwaba ta ce Allah ka fiye mugunta mine. Ba mugunta ba ne, soyayya ce heartbeat. Na ji, ni dai ka bar ni na yi bacci. Zan barki, amma sai kin amshi zumaki. Buɗe baki ta za ta yi magana ya toshe da nashi. A kan dole ta soma amsa saƙon ƙauna mai cike da garɗi da tarin lada. Washe gari ko asibitin bata samu zuwa ba sai da daddare, domin yini ta a gidan Kairi ita da Maryam. Yanda suka gama tsara yadda bikin Maryam zai tafi nan da sati 2 masu zuwa. Ita ta yi ɗawainiya da su, ta fannin haɗa musu abin karin kumallo da abincin rana da kuma na dare. Sai da Zuriya ta yi kwanaki 10 sannan aka sallamo ta. Ta dawo gida cike da mugun nufi a cikin ranta, wanda uwarta ta gama kitsa mata yadda za ta ga bayan cikin jikin Adawiya. Domin su a ganin su ita ce silar rasa bebinta, duk da bakar wuya da ta sha kuma hakan bai sa ta sadu da ba. Bikin Maryam Mahmud Yalwa ya zo, Adawiya an kasa zaune an kasa tsaye, sai kai kawo ake yi a matsayinta na babbar aminiya amarya. Kai da ma ba a bata a baya ba, duk da jegon da take yi. Ta zage, ana ta yin komai da ita, domin ta yi rasma sha Allah. Biki kam ya yi armashi, mata masu kilas sun cika gurin, abin sai wanda ya gani. An gama biki lafiya, an watse, aka bar amarya da angonta barista Kasim, sai fatan Allah ya ba su zaman lafiya da juna, ya kuma kaɗe fitina. A gajiya Adawiya ta dawo gida misalin ƙarfe 10 na dare, ko fakin bata gyara ba ta fice ta nufi ɓangaren ta. Daidai ƙofar shiga falonta idonta ya hasko mata wani abu mai kamar ruwa, ta ko haska da wayarta. Sai ganin ɗaya kuɓewa ta yi an jajjaga, an zuba mata a ƙofa. Ta ɗan ja da baya ta koma cikin motarta ta zauna, ta soma kiran wayar Hamid, amma ta ƙi shiga. Ta dafe kanta tana mai cike da mamakin halin Zuriya na rashin imani. Mai babban suna, tashi ki tafi ki huta, an gyara wurin. Dama na bari ki gani ne saboda ki san matakin da zaki ɗauka. Dan idan biki nuna mata kalar ki ba, to ba za ta fita daga shirgin ki ba. Sai ta gyaɗa kai tana cewa na yafe mata ankul, kanta taiwa. Masha Allah, mai babban suna ta soma girma. Ko da yake ma ina ganin kin kusa zama mama. Shi yasa nutsuwa da hangen nesa yake zuwa miki. Ta turo baki tare da fitowa, tana ji yana mata dariya ta ki kula shi. Ta gama shirin bacci kenan Hamid ya shigo. Ta dube shi cike da kulawa ta ce, "Mine, baka jin daɗi ne?" Sai ya gyaɗa mata kai ba tare da ya amsa ba. Ka sha magani? Na ma kai ya gyaɗa mata. A hankali ta tako inda yake. Ta kama shi ta zaunar. Za ta tashi ya kama ta ita ma ya zaunar da ita. Ya ce kwanta ki huta, ni ma yanzu zan fita. Na zo duba ki ne dama. A'a mine, babu inda zaka fita haka kana haɗa hanya. Sai ya murmushi sannan ya ja ta suka haye saman gado ya rufe su da bargo. Tana wasa da gashin kansa ta ce yanzu idan matarka ta biyo ka fa. Ina jiranta tunda ita ke da girkin. Au, wai dama ni ke da girki? Maimakon ya bata amsa sai ya rufe mata baki da nasa yana mata wani irin salo. Ita kuma ta kankame shi tana sauke numfashi. Cikin baccin ta ji kamar an janyo ta. Ko da ta buɗe ido sai ganin Zuriya ta yi tsaye a kansu. Hamid ko sai sharar baccinsa yake. Kallanta ta yi, ta ga tana ƙoƙarin fito da wani abu. Kamar ƙifta ido ta ga an yi wal an ƙwace abin da take son fitowa da shi. Wata iska ta ɗaga ta sama ta jefar tim, aiko ta saki ƙara. Abin da ya sa Hamid ya farka kenan bakinsa ɗauke da salati. Ganin Zuriya a yashi a gefe cikin hasken da bai wadaci ɗakin ba, ya sa ya duro da gaggawa ya nufo ta. Bai yi wata wata bai so makwalla da ita yana faɗin duk abin da kika yi min ɗazu bai ishe ki ba, sai kin biyo ni nan? To wallahi ki tafi gidanku. Na gaji da zama da fasika wadda bata san darajar aure ba, bata san halacci ba, mai zuciyar kafirai kawai. Mutum bai damu da ke ba amma ke kin damu da shi? Me ta miki da zaki biyo ta har ɗakin ta ba kya jin ko tsoron daren nan? Ba kya jin tsoron iblisan da ke kai kawo a cikinsa?
Ko da yake ai abokananki ne, dan duk aikinsu na saɓon Allah shine ɗabi'unki. Wawuya kawai. Duk abin da kika yi mata ta rufa miki asiri ba tare da ta sanar da kowa ba, hatta da mijinta. Amma hakan bai ishe ki ishara ba, sai kin kuma jifanta da wani mugun abun. To yau zamana da ke ya ƙare. Na gaji, na gaji. Oya, fice min da gani tun kafin in illata ki. Ya faɗa tare da yin jifa da ita falo. Ta zube a gurin tana ihu wanda baya fitowa domin tuni muryarta ta dashe. Har zai bi ta a da wuya ta riƙe shi gam. Cikin murya kuka ta ce, wallahi kana sake dukanta zan bar maka gidanka. Kuma idan har ka sake ta nima na gama zama da kai. Haba dan Allah, an ce maka ita mace abar lallami ce. Ba da tsiya ake da ita kan hanya ba, amma kai ka kasa ganewa. Dafe kansa ya zube a gurin, zai yi magana ta tare shi, dan Allah bana son jin komai in dai sirrin ku ne. Kallanta ya na ɗan wani lokaci sai kuma ya rungume ta yana jan numfashi. Sosai ya bata tausayi, dan ta san ba ƙaramin abu ta masa ba, amma ta ƙudurce ko ma me ta masa ba za ta bari ya sake ta ba, domin tana yi mata fatan shirya ko ba yanzu ba. Mai babban suna, halinki daban yake da na sauran bil'adama, shi yasa kike tare da kariyar Allah a duk inda kike. Ta yi murmushi ba tare da ta ce komai ba, sannan ta miƙe don komawa falo don ta taimaka wa Riyan. Amma ko da ta fito ta samu ta riga da ta fice. Ta dawo ta shige jikinsa tana cewa haƙuri shine jigon rayuwa mai. You should learn how to do it, please. Ya kankame ta yana hura mata iska a kunne. I will learn insha Allah. Ya furta cikin raɗa, sannan ya tura harshensa a cikin kunnen. Ita ma kyakkyawar tarba ta masa tana faɗin, o Abdulhamid baya taɓa gajiya da mace. Shi ko ya zame zuwa mararta, ya fara sakar mata wani zazzafan kiss, ya wuce zuwa cibiyarta. Ta saki wani irin ihu kaɗan tana ture kansa, cikin murya mai sanyi ta furta, wash ɗaya, wallahi I'm feeling sleepy. Shh, in ana sallah ba a magana. Ya faɗa yana rufe mata baki da tafin hannunsa. Tsaye yake a kicin yana ƙoƙarin haɗa masa abin karin kumallo. A gajiye ya kammala soya dankali da ƙwan. Dama tuni ya dafa ruwan shayi. A dining ya shirya su, ya dawo gyara kicin ɗin tsaf kamar yadda ya ga tana yi. Sannan ya tafi ya shiga wanka. Ya shirya cikin wani yadi mai laushi ɗinkin half jumper. Yana cikin fesa turare wayarsa ta yi ƙara, ya ɗaga. Salati ya rafka tare da dafe kansa. Sai kuma ya cire wayar daga kunnensa ya nufi ɗakin Adawiya, wadda take ta share bacci hankali kwance tun bayan da ta yi sallah asuba. Ya zauna a gefen ta ya soma jan yatsun kafarta. A sannu ta buɗe idanunta ta zuba mishi. Ya sakar mata murmushi, ita ma ta maida mai da martani. Sannan ta tashi ta jingina. Ta ɗan yamutsa fuska. Shi kuma ya kama ta ta miƙe tsaye yana faɗin, oya, yi maza ki wanka ki karya sai in sauke ki a gidan Anti Hindu. Da ya miƙa tare da salati sannan ta ce, ni kan ka ƙyale ni na huta, don yawon nan ya ishe ni wallahi. Gaba ɗaya jikina ciwo yake min saboda wannan kai kawon da muka yi ta yi na bikin nan. Ya ɗan ja hancinta, sannan ya ƙasa da murya yana faɗin, gashi kuma jiya ban bar ki kin yi baccin kirki ba. Dukan wasa ta kawo mishi ya riƙe hannunta yana jifata da wani kallo mai ɗauke da sinadarin ƙauna. Sai ta sauke kanta ƙasa tana cewa, Allah mai ko lamarinka sai kai. A ce duk juriyar mutum sai ka ƙure shi har ya soma tsoron haɗuwar shi da kai. Murmushi ya saki mai sauti sannan ya ja hannunta zuwa ban ɗaki ba tare da ya ce da ita komai ba. Shi ya bata abincin ta ci har sai da ta ƙoshi. Sannan ya miƙe ba tare da shi ɗin ya ci komai ba. Ya ce, Heartbeat, ɗauko gyalen mu tafi koma samu sallar. Duban shi ta da mamaki, sallar me? Ya ɗan shafa sajen sai ya ki cewa komai. Dan Allah mind ka gaya min, sallar me kake gudun ka rasa? Ya ja hannunta yana faɗin, taso mu je haske na. A'a, ni dai ka sanar min abin da ke faruwa. Tafiya ya so mai yana cewa, yau dai Allah ya amshi ran Hajiya Karima. Aiko ta rabka salati sai kuma ta soma hawaye. Ya kalle ta yana faɗin, ba kuka take buƙata ba, addu'a tafi buƙata, don haka ki yi haƙuri ki tsaye da kukan nan. Kasa tsaye da kukan ta yi, sai ma ta so mata da ya riƙa yi mai sauti. Haka suka fito harabar gidan yana ta aikin rarrashinta. Suna shirin shiga cikin mota ta janyo hannunsa tana faɗin, maman Ummul fa, ka sanar da ita? Kuma na san yau baka je ka duba ta ba. Janye hannunsa ya shiga cikin motar, sannan ya leƙo da kansa yana faɗin, ki zo mu tafi don Allah. Cikin sanyi ta shiga. Sai da suka hau kan titi sannan ya ce, tun asuba Riya ta bar gidan nan, kuma wallahi ba zan je bikonta ba. Idan ta gaji ta dawo don kanta, in kuma takardar ta take buƙata babu matsala. Dama ta gama kai na bango, iyaka in bata in huta da jafa'i. Rabi'a ta kau da kanta gefe, ta ci gaba da share kwallata ba tare da ta ce mai komai ba. Sosai kai da ta bata tausayi, ta rungume ta suka yi ta kuka, ita ma kanta Hindun kuka take, saboda mutuwar ya buge ta sosai. Dan Hajiya Karima ta canza sosai, ta koma mutuniyar kirki, tuni ta gyara mu'amalarsu da juna, kuma sai suka shaƙu cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Da daddare tana kwance a ɗakin Hajja, bacci take so ta yi amma ta kasa. Ta rasa me yake mata daɗi, ga wata uwar yunwa da take nukurkusarta. Saboda rabon da ta sa cikinta abinci tun karin kumallon da Hamid ya bata a gida. Sallamar Hamid ta ji a kanta, ta buɗe idanunta tana ƙoƙarin tashi zaune, amma sai ta kasa, jikinta sai rawa yake. Taimaka mata ya fito da ita falo.
Ya janyo leda da ya shigo mata da shi, ya fito da yogurt mai sanyi, ya ɗauko kofi mai girma ya zuba, sannan ya manna ta a jikinsa, kana ya kafa mata kofin a baki. Tasko ta shanye shi, ta yi gyatsa tare da hamdala, sannan ta dube shi tana lashe leɓanta. "Thank you, abincin ruhina." Ya yi murmushi yana kai harshen shi ya lashe yogurt ɗin da ya zubar mata a ƙirji. Ta limshe idanunta. Shi kuma ya rungume ta sosai yana faɗin, "Kada ki sake bari yunwa ta kama ki irin haka, ba tare da kin samu abin da kika ci ba." Gyaɗa mishi kai ta yi, shi kuma ya gyara mata zama a jikinsa, sannan ya soma bata kazar da ya haɗo mata da shi. Sosai ta ci, har sai da ta ji za ta yi amai, sannan ta riƙe masa hannu, ta maraice fuska ta ce, "I'm okay mine. Kin tabbata kin ƙoshi?" "Eh." "To, hakan dama nake so. Kin ga yanzu baby na zai wata ya yadda yake so." Murmushi ta yi kawai, ya kuma janyo ta jikinsa yana son haɗa bakinsu da juna, ta ƙwace da sauri tana kallon ƙofar shigowa. Hajja ce ta shigo ɗauke da sallama, suka amsa ta a tare, ta dube su cike da kula ta ce, "Ashe kuna nan, Hindu tana ta neman ki sanda ummunku za ta tafi." Kanta a ƙasa ta amsa, "Ayya, bacci ne ya kwashe ni ban sani ba." Haka ake so ai, mai juna biyu ta riƙa samun hutu yadda ya kamata, ko don samun lafiyar yaron da ita kanta. Rufe fuska ta cike da jin kunya. Suka yi dariya, ita kuma ta wuce sama ɗakinta domin ta samu ta kwanta ita ma. "Waya, tashi mu je ki kwanta." "A ina?" "Ɓangare na. Ɓangaren Riyan ka dai." Sai ya haɗe rai, ita ma ta haɗe rai, sannan ta miƙe ta nufi ɗakin Hajja. Shi kuma ya cije leɓensa cike da takaicinta ya fice. Yana fita Hajja ta zo ta kulle falonta. Sai da ta watsa ruwa sannan ta kwanta gefen Hajja. Har ta soma bacci ta ji Hajja ta ce, "Rabi'a, me kika sani game da abin da ya haɗa Hamidu da matarsa Zuriya?" Ta yi shiru kamar ba za ta amsa ba, sai kuma ta ce, "Hajja, faɗan mata da miji ne, tsakaninsu ne, ni kan ban san komai ba. Amma shi ne mamanta ta zo nan tun da sassafe, ta samu Muntari ta karanto masa bayanai mai nuni da kun tare ne kun lakaɗa ta dukan kawo wuƙa sai da ƙyar ta ƙwaci kanta." A zabura Adawiya ta tashi zaune muryar tana rawa, ta soma ba Hajja labarin duk abin da ya faru. Hajja ta ja numfashi ta ce, "Kwantar da hankalinki Rabi'a, ai ko da na ji zancen na san ƙarya ne. Haka shi ma abban naku bai yadda ba, dan a wurin ya ce da ita ta bar zancen har sai wannan ruɗanin ya ɗan lafa tukunna. Kuma idan za ta zo to lalle ta zo tare da mai gidanta, dan a gurinsa aka amshi auren yarta, ba gurinta ba. Amma abin mamakin sai ta soma maganganun banza, kuma tun a nan muka gane ƙarya ta shirya don ta ɓata muku suna." Ikon Allah, yanzu Hajja maman Riya ce ta zo da kanta wurin Abba, ba ma wurinki ba, ke da kike mace? Yo Rabi'a macen da ke kama da mai zaman kanta, ina ta ga hankalin sanin abin da ya dace da wanda bai dace ba. Kuma fa haka ne, to Allah ya kyauta musu su kam. Amin, dan shine dai abin cewa. Ranar da aka yi kwana 7 bayan an idar da addu'a, Hamid ya ɗauke matarsa suka koma gida. Sannan har aka yi waɗannan kwanakin Zuriya bata leko ba, sai dai abbanta ya zo har aka yi addu'ar uku da shi. Suna shiga gida a harabar gidan suka ga motar Zuriya. Hamid ya ja wani tsaki mai ƙarfi yana dalla motar ta harara kamar ita ce a gurin. Darar ɓangaren ta ya nufa, Adawiya ta mara mishi baya tana faɗin, "Dan Allah man ka ƙyale ta, ko dan gudan jininmu da ke tare da ita." Bai kula ta bai kutsa kai cikin falon a fusace. A zaune ya same ta tana cin abinci, ganin su yasa ta miƙe jikinta na rawa, ta soma magana. "Dan Allah Hamid ka yi haƙuri. Ba zan sake ba, sharrin sheɗan ne, kuma wallahi na tuba, na yi nadama Allah." Sai kuma ta jiyo gurin Adawiya ta kama hannunta gam tana hawaye. "Ki yafe min dan girman Allah." Share mata hawayenta Adawiya ta yi, sannan ta matso da ita jikin Hamid tana faɗin, "Kada ki damu sis, na yafe miki tuni, Allah ya yafe mana baki ɗaya." Sai ake fashewa ta da kuka cike da nadamar kamar gaske, ta ce, "Na gode sosai. Man baka ce komai ba." Wani irin kallon tara saura ya bi su da shi, sannan ya juya ya fice kamar zai tashi sama. Adawiya ta dafa kafaɗarta ta ce, "Kar ki damu, zai huce ne ba da jimawa ba." Sai ta gyaɗa mata kai tana share hawaye. A haka Adawiya ta fito ta barta. Tana fita Zuriya ta rarumi wayarta ta doka mamanta kira. Tana ɗauka ta ce, "Mama, banzar fa ta yadda wai na yi nadama ne." "Yauwa, ‘yar na gada ba ‘yar haye ba. Ki bi ta a haka, sai mun kwantar da ita labarinta ya zamo tarihi." "To mama, ai wallahi bana jin zan taɓa santa a raina, sai na ga bayanta sannan zan samu kwanciyar hankali. Magajiya ta aikin ki yana kyau, ke dai ki ci gaba da shiga jikinta kamar yadda na tsara miki." "Hakan za a yi mama." Da haka suka yi sallama, ta daga tsalle ta faɗa kan kujera tana ta ƙyalƙyala dariya. Bata ankara ba ta ji an ɗauke ta da wani irin mari. Ta dafe gurin tana dube-dube. Sai ta ji wata murya tana faɗin, "Ai kam yanzu kika so maganin wahala, in dai da jaririya ta zaki ja. Har uwarki ma ba za ta sha ba, dan yanzu haka ta so maganin tasko." A guje ta faɗa ɗakinta. Tana shiga ta ji lema da zubowar ruwa a gefen cikinta. Ko da ta duba sai ta ga inda aka yi mata CS ne ya balle yana fidda ruwa. Ta ƙwalla wata irin ƙara ta dawo falo a guje. Ta dafe gurin tana da waya ta soma neman lambar babarta. Ana ɗauka sai ta ji mai aikin su ce, ta ce, "Yanzu nan ta zame ta faɗi, ga ta nan ba ta numfashi, an yi asibiti da ita."
Wata irin ƙara ta kuma kwalawa ta sulale a ƙasa sumammiya. A da wuya ko tana shiga ɓangaren ta ɗakin Hamid ta nufa. Ta same shi daidai ya tuɓe zai shiga wanka. Yana ganin ta ya sungume ta. Tana botsarewa tana komai, amma bai dire ta ko ina ba sai cikin ban ɗakin. Bayan sun shirya ya ja hannunta zuwa kicin yana faɗin ta yana dafa ruwan zafi zan sha ti. Suna gama shan ti ɗin ta dube shi. Ya yi saurin ɗaga mata hannu yana cewa wallahi Allah kin ji rantsuwar ɗan musulmi ko? Eh, ta amsa. To ƙarya Riya take miki. Ba tuba tai ba, wani tugun kawai take shiryawa. Da haka ina umarta ki da ki fita harkarta. Ba 'yar arziki ba ce. Fuska biyu ne da ita. Wallahi na yi nadama aurenta matuƙa. Amma mai da mun jarraba ta mun gani, wataƙila kuma tuban gaskiyan tai. Ba wani jarraba ta da zan yi, kuma ke ma wallahi ban lamunce miki ki ba. Ya tashi fu ya shige ɗakinsa. Da kallo ta bi bayan shi, sannan ta dafe kanta ta zame ta kwanta akan kujera cike da tunane-tunane. Ita dai ba ta son ya rabu da uwar gidansa, amma ta ga shi burinsa kenan. Allah ka daidaita komai tsakaninsu, ta faɗa a hankali. Sai kuma ta gyara kwanciyarta tana son ta yi bacci. Tana kulla idanunta iska mai sanyi ta soma kaɗawa. Tuni daɗin iska da ke busa ya sa ta lula cikin fadar bacci. Uncle ka ga Hamid ko? An nemi gafararsa amma ya ƙi yafewa. Alhalin shi ne ba shi da gaskiya, tunda dukan kawo ƙaye mata. Mai babban suna, har yanzu biki san me ake kira da makirci ba. To ki sani Riya take kowa? Tuban da ta yi na munafurci ne kawai wanda uwarta take kitsa mata. Kuma lalle za ta ja mata faɗa cikin masifa. Dan matar da ta taimake ki ba za ta bari ba. Sannan ina baki umarni da ki ja baya akan duk wani abu da kika ga ta afka a ciki. To uncle, amma dai tana bani tausayi. To ai ita bata tausaya a kanta. Amma uncle wai mene mata ne da zafi haka? Ba komai sai bakin kishi wanda Allah ya fushi da masu aikata irin shi. To uncle ran nan me ta zo da shi ne za ta watsa min? Ba ke ta zo watsa ba. Mijinku ta so ta illata da acid kuma a al'aurarsa. Wai nufinta ta illata abin da ake kishi a kansa. Shi ne na amshe kwalba acid ɗin da ke hannunta. Amma da na bar ƙanwata Mabaruka ta amsa, wallahi cewa ta da watsa mata za ta yi a fuska ta ƙone, a huta da bala'in kishinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Uncle wai ba ta da ilimin addini ne ko me? Tana da shi, tsabar tsiya ne irin na wanda ya tsotsa a nonon masifa. Kuma duk cikin 'ya'yanta ita da autarsu ne masifafu, ba sa jin bari, ko ubansu ba sa raga ma. Shi yasa maman ta fi ji da su tunda sun ɗebo halinta. To Allah ya shirye su su kam. Amin. Daidai lokacin ta ji ana shafa fuskarta a hankali, hakan yasa ta buɗe idanunta ta soke su akan Hamid, wanda yake tsugune a gabanta sai kamshi yake zubawa. Da ya masa murmushi ya maida mata da martani, sannan ya ce har ƙarfe 2 kina kwance baki tashi ba? Kina nan kina ta aikin bacci irin na masu ciki? Da sauri ta miƙe tana ɗaura ɗan kwalinta da ya cire gurin bacci, ta nufi hanyar ɗakinta. Har ta shige sai kuma ta leƙo ta ce don girman Allah ka je ka duba matarka. Idan da hali ma ka karɓi tubarta, kuma ka zo min da bebi na, na yi kewarta sosai kwana 2. Amsawa yayi, ban da lokaci yanzu. Ke da kika damu da ita sai ki je ki duba ta. Amma ni kan ban zuwa ko nan da ƙofa. Ya ba ta amsa. Kai ko mine, me yasa baka da haƙuri ne? Gaskiya hakan da kake bai dace ba. Kin ga ki fita daga idanuna. Ni kan bari in je in samo mana abin da za mu ci a restaurant. Za ta kuma magana ya fice wasa ya barta baki buɗe. Har ya taka mota zai fita sai kuma ya fito ya nufi ɓangaren Zuriya. Fuskan na a haɗe yana ayyana irin ɗiba albarkar da zai mata. Dab da zai shiga wayarsa ta yi ringin, sai kawai ya tsaya ya ɗaga. Ya yi jim yana saurare, zuwa can ya cire tare da jefa ta cikin aljihu, sannan ya jiyo da baya ba tare da ya samu shiga ɓangaren nata ba. Ya faɗa motarsa ya fusga da ƙarfi ya fice. Kai jama'a, shi yasa fa ake son ka shuka alkhairi. Yanzu gashi lokacin da take cikin halin wahala, take buƙatar taimako, amma halinta ya sa ma ko sauraron ta ba a yi ba, duk da dai bai san me ke faruwa ba. To, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.